Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa fejin mu na Gobe ta Allah Ne TV, wanda take kawo muku dukkan abin da ke wakana a cikin gida da wajen Najeriya. Yau ga mu a Zaria City. Wani sunan bawan Allah?
Sunana Aminullah.
A Aminullah, akwai abin da ya faru a jihar Kaduna wanda ibtila'i ya faɗa musu na wato bom da aka saka musu. Me zaka ce game da wannan abu?
Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru. Wato 'yan maulidi ne suna cikin maulidi aka jefo masu da bom, ko ba haka ba? Kuma aka ce mistake ne. An jefo guda ɗaya, sannan aka ƙara jefo wata. Ka gane? An jefo na farko, ana cikin kwashe gawawwaki. Sai suka ƙara jefo guda ɗaya. Kaga wannan ai ya tashi a mistake, ko ba haka ba? To.
To assalamu alaikum, barka dai. Wani sunan bawan Allah?
Sunana Ismail Inkiya Facebook.
To Malam Fesbon, ka ji abin da ibtila'in da ya faru a Kaduna, to kuma sai ake maganar cewa za a biya diya. Me zaka ce game da wannan?
Mu ba diya bane matsalar mu. Kawai wayanda su aikata wannan abun a kamo su, su ma a hukunta su. Shine matsalar mu.
To barka dai, wane sunan bawan Allah namu?
Sunana A Tanko Tela.
To masha Allah, Tanko Tela. A gaskiya za ni ma a ɗinka ne saboda kayana sun ɗan shiga abubuwa.
Allah ko, masha To ba damuwa.
Eh za a fito da ni. To kamun dai mu shiga cikin shirin kayan da na yi, wato Gobe ta Allah TV ke magana tare da mu da Titela. Titela, ka ji abin da ya faru a Kaduna.
Na'am, na ji.
Kuma ana ta maganar za a biya diya. Me zaka ce game da wannan abu?
To ni dai abin da zan ce dai gaskiya, abin da aka yi gaskiya bai dace ba. Gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faru ba gaskiya. Tsakani ga Allah, in dai ana so a bi gaskiya, a kamo wanda suka yi abin nan a hukunta su. Kuma in har da gaske ne wannan abin kuskure ne, to me zai hana shi ba din ba a je bilan ai kuskure a bila ba?
A ke abin da zaka ce kenan?
Eh mana,
To muna godiya sosai, Allah ya saka, mun ji naka, muna godiya.
To shi.
To barka, wane sunan bawan Allah?
Sunana Khalifa Idris.
Ka ji abin da ya faru a jihar Kaduna inda ake maganan cewa kuma wasu sun jirgita, sun ji ciwo, wasu kuma Allah ya ɗauki ransu, ana maganan diya. Kai me zaka ce game da wannan abu?
A gaskiya abin da ya kamata a ce gwamnati ta lura da shi shine su ma fa mutane ne wanda aka yi masu wannan abun, wanda aka jikitar da su suna asibiti, wanda kuma aka kashe su ƴan uwansu ya za su yi? Akwai wani namiji ne bai da namiji ne mai mata, ga yara ga sauransu, yanzu an kashe su, an kashe shi, ba su da wani abun nan. Diya ba shine babban matakin da ya kamata a ce an ɗauka ba.
Me ya kamata a ɗauka?
Masu wanda aka raunata a je a biya, a je a yi kula da su sosai, gwamnati ta kula da su. Su kuma wanda aka abun nan a kamo wanda suka yi wannan abun, a kamo su.
Amma shin baka da labarin cewa gwamnatin jihar Kaduna an tattauna da shi, inda kuma shi yake cewa insha Allah za su yi ƙoƙari da shugaban kasa su tattauna akan lamarin?
Za su yi ƙoƙari, to amma kai yaushe ka gani, yaya kaga an yi ƙoƙarin? An yi ƙoƙarin me aka yi daga abin da ya faru? An kamo sojojin ko an sa an yi abin da ya kawo wani ci gaba ne a cikin wannan abin da ya faru? Ka gaya mun wani mataki aka kama a yanzu? Ba a kamo sojojin ba.
Masu kallo da sauraro su suke da ansa wannan tambaya, ni ma ban da shi. Idan na anso duka za mu magana. To mu haɗa a comment section. Muna godiya, Allah ya saka. To barka da warhaka, barkanmu da zuwa fejin namu na TikTok, wato Gobe ta Allah ce TV, wanda kuma ake kallo duka a YouTube channel da kuma fejin ɗinmu na Facebook. Ni na ku Nazir Adamu Aliyu, dan majalisar dokokin doke da wani makiyin ku nake cewa ci gaba da bibiyan mu. Wani sunan bawan Allah?
Kuna tare da Yusuf Gaison.
Masha Allah, Yusuf Gaison, ka ji abin da ya faru a jihar Kaduna?
Eh.
To na ainihin yan maulidi da aka ibtila'i ya faɗa musu, aka ce mistake ne da abu na bom.
Na bom ko? Eh.
Me zaka ce game da wannan abu?
Eh to a gaskiya haddasa sakaci na shugabanninmu. Bayan da za a ce musulmai ne sun taru suna kiran Allah a guri, bom ya faɗa musu, kuma a ce mistake ne. Kuma in an ce mistake ne, wani mataki aka ɗauka na wayanda suka yi mistake ɗin? Ko an bar ma Allah ne shi sarkin hakamal hakimi ne ya hukunci?
To masha Allah, muna godiya sosai. A yanzu to baka ganin cewa ga shi mutane malamai a kafafen yada zumunta suna ta fitowa suna cewa ya kamata a biya diya ne? Kai ana ka tunanin me kake ganin ya kamata a ce an yi? Diya ya kamata a ɗauka ko a yi ko wani abun daban?
Ai a shari'ar musulunci, ko da su waɗanda suka yi kisan suka jefa bom ɗin an kama su, dole a kashe su, kuma diyya gwamnati ne za ta biya wannan diyya.
To muna godiya sosai da fatan in mun ƙara kiranka kuma za ka ba mu abin da muke so. Muna godiya. Gobe ta Allah TV ta ku ce daga titi.